Wasu direbobin motocin bas a jihar Kaduna sun fara komawa amfani da motocin lantarki da masu amfani da hasken rana domin rage kuɗaɗen man fetur da kuma sauƙaƙa gudanar da harkokin sufuri. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da tsadar mai da hauhawar kuɗin sufuri, lamarin da ya sa masu sana'ar ke neman hanyoyin rage kashe kuɗaɗensu. Shugaban sashen kula da fasaha na kamfanin Electric Bus KGR Partner, Adamu Muhammad, ya ce motocin lantarki na rage dogaro da man fetur kuma ba sa buƙatar yawan gyare-gyare saboda ana iya cajin su ta amfani da hasken rana ba tare da amfani da janareta ba.
Electric vehicles have higher efficiency than the internal combustion engines vehicles. Why? Because you eliminated the use of fuel. You see the crisis of fuel all over the world, rising of prices, inflation, and everything. So that's what makes it more difficult.
Ya ce amfani da irin waɗannan motoci na da sauƙi kuma kuɗin kula da su ya yi ƙasa idan aka kwatanta da motocin da ke amfani da man fetur.
And we are charging using off-grid instead of grid or buying fuel for our generators and everything. So we use off-grid to be charging our batteries.
Direbobin da suka rungumi wannan tsari sun ce ya taimaka musu wajen rage kuɗin gudanar da sana'arsu. Ɗaya daga cikinsu, Muhammad Bida, ya ce ya daina kashe kuɗi wajen sayen man fetur, lamarin da ya sa harkar sufuri ta fi masa sauƙi da riba.
Ni dai gaskiya akwai sauƙi akan fetur. Tunda dai ba fetur muke saya ba. Yau akwai sauƙi akan fetur gaskiya. Yasa nake jin daɗi akan shi. Nake jin daɗi da aiki da shi.
In ce na gode Allah dan ya fi mana mai fetur. Wannan sola ita ya fi mana mai fetur kwanciyar hankali.
Su ma a ɓangaren fasinjoji sun ce kuɗin mota a motocin da ke amfani da hasken rana ya fi arha fiye da motocin da ke amfani da man fetur, abin da ke ƙara jawo hankalin masu amfani da su.
Wannan gaskiya ya fi fetur sauƙi. Ina jin daɗin shi haka.
Masana na ganin yadda ake komawa amfani da motocin lantarki a Kaduna na nuna yadda ake ƙara rungumar makamashi mai tsafta a wasu sassan Afirka, musamman saboda tsadar man fetur da matsalolin samar da makamashi. A Najeriya, yawaitar ƙarancin man fetur da hauhawar farashin makamashi sun sa wasu masu harkokin sufuri fara amfani da motoci masu amfani da lantarki na hasken rana da masu amfani da CNG a matsayin wata mafita mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan.